Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba a wannan cibiya mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services, muna kawo ma al'umma bayanin magunguna na gargajiya ta yadda mutum zai iya amfani da magunguna da suke tare da shi ya warware wato lalura da ke damun shi ba tare da ya kashe ko sisinsa ba, wato magani daga magunguna na gida. Kuma mukan ɗauki wato itatuwan da muke tare da su yau da kullum, kamar abin da Malam Bahaushe yake cewa magani a gonan yaro. A yau wannan darasin za mu tattauna ne a kan wata dangane da wata bishiya mai albarka wadda ake kira dalbejiya, da Turanci kuma ana kiranta neem tree. Wannan dalbejiya ana magunguna na gida da ita da yawa, kuma ana dacewa, kuma magunguna ne masu wato tasiri ga lafiyan ɗan adam. Da farko dai darasin namu mun yi ƙoƙari mu haɗa shi ne wato Hausa da Hausa da kuma Turanci. Mun fara ne da tambaya, what is neem tree? Wato menene ake kira icen dalbejiya? Meaning na icen dalbejiya, muka ce neem tree ko kuma neem is a plant that comes from neem tree and may help with hair and dental health, among others. Wannan neem ɗin, wato dalbejiya kenan, daga wato tsiro ne ko bishiya da ake kira neem, wato dalbejiya, wanda tana taimaka ma lafiyan haƙora, tana taimaka ma lafiyan gashi da abubuwa da yawa na lafiya. Don haka ana magunguna da yawa da wannan bishiya ta neem tree, kuma bishiya ce da ake samunta a Afirka. Saboda haka kenan magani ne a gonanmu, magani a gonan yaro. Dalbejiya bishiya ce da ake samunta a Indiya, ana samunta a Afirka, ana samunta a da yawa cikin sassan duniya. Wani zai iya tambaya ce, to wai menene neem tree ɗin nan? To kamar yadda muke gani, ga hoton neem tree nan, ga hotonta nan, ita ce nan, hotonta kenan, wanda kamar yadda muke gani, in dai ka duba hoton nan da kyau za ka iya gane ta. Bishiya ne da ake samun ta a wurare da yawa, hannan lambuna, wuraren huta akan shuka ta saboda inuwa da take, musamman da damuna. Saboda haka neem tree tana da amfani sosai ga lafiya, kuma za mu faɗi kaɗan daga cikin amfanoninta kamar yadda bincike ya nuna. Though there was not much research, babu, ba a yi nazari akan wannan bishiyan ba sosai, amma in 2020 research shown some of the following effects of neem tree. Wato bincike ya nuna a shekarar 2020, bincike ya nuna wannan bishiya ta neem tree tana da wasu daga cikin tasiri wanda za mu kawo a yanzu. Da farko tana da anti-inflammatory, anti-cancer, antioxidant da anti-diabetic. Wato wayannan sinadarai ne da suke taimaka ma misali waɗanda suke da cututtuka na ulcer, cututtuka na kumburin ƙoda, cututtuka na wato hanta. Shin kansa ne na hanta ko a hanta ne ke ɗaukan zafi yake kumbura? Kuma shi wannan abubuwan da tana da tasiri akan anti-cancer, wato cututtuka da yake da alaka da daji, duka wannan bishiya tana magani. Sannan antioxidant, sannan anti-diabetic, wato cututtuka da suke da alaka da wato ciwon suga, duk wannan bishiya tana magani. Daga ciki shine kamar yadda na kawo other benefits: may promote health, may hair health, tana taimaka ma lafiyan gashi, Mata da suke fama da wato karyewan gashi suna iya amfani da man dalbejiya a samu lafiya. Sannan tana taimaka ma haƙora da dasashi. Idan mutum na fama da matsaloli da suke cututtuka da suke da alaƙa da dasashi ko haƙora, ana amfani da shi wannan neem tree ɗin. Sannan kamar yadda na faɗa, yana taimaka ma hanta, yana taimaka ma ƙoda. Sannan har da lafiyan fata, waɗanda suke fama da ƙurarraji na fata ya fito ko a wuya ko ƙurarraji su yawa, idan mutum na shafa man neem tree ko kuma ganyen ya murza shi, ruwan ya riƙa shafa a wurin, shi ma yana maganin ciwon fata. Musamman za ka riƙa yi aƙalla sau biyu sau uku a rana, ka shafa, ka danjaka ganyen, ruwan da zai fito ka matsa ka shafa. Wannan ko jiya nan akwai wanda ya testifying cewa wannan bayanin da na masa ya yi aiki da shi, kuma ƙwararrajin da suka fito masa a jiki sun fara wucewa. To wayannan daga cikin magunguna kenan da wato abin nan yake yi. Banda shi kuma ana maganin malaria sosan gaske. Wayanda suke fama da malaria, wato zazzaɓin cizon sauro, za su iya amfani da wannan wato dalbejiya ta hanyar ganyen su samu su dafa su riƙa ɗan shan kaɗan kaɗan ko rabin kofi da safe da rana da yamma, ko a yi abin nan suracen shi idan ciwon ya tsananta. Lalle ana samun waraka daga ciwon wato malaria har da typhoid ma. Sannan masu ulcer ma ana ɗan jajjaƙawa a fitar da ruwan ko a dafa a fitar da ruwan a riƙa sha kaɗan kaɗan, yana maganin ulcer. Yana dai da magunguna da yawa. Abin da za mu ci a nan shine, in kun ji daɗin wannan bidiyo kar ku manta ku yi sharing, ku yi liking. In kun ji daɗin yadda muke kawo muku wannan shirye-shiryen, to mu ga liking da sharing mai yawa da comment a ƙasan wannan bidiyo, to zai sa mu yi ta yi, mu riƙa ɗauko muku itatuwa muna nuna muku hotunansu, kuma muna muku bayani akan amfaninsu. Kuma a shirye muke, shawarwari duk muna karɓa. A nan za mu sa aya, ina mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode, ku zama lafiya.